Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, dan Allah al'umma ku natsu kalli wannan bidiyon da kyau, kuma dan Allah ku yaɗa shi saboda ya zama to wa'azi ga wasu ko kuma sauran al'umma. Ga bidiyon nan, kalle shi da kyau. Jama'a, a cikin Alƙur'ani wajaje da yawa Allah subhanahu wataala ya sha faɗin mana cewa fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku yi min biyayya, ma'ana annabi kenan. So da dama akwai mutanen da muke rayuwa da su suna raina zunubai kuma suna raina wasu laifuffukan, suna ɗaukar shi ba komai ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana cikin hadisi cewa ku ji tsoron ƙananan zunubai, saboda ƙananan zunubai misalin su kamar mutane wanda suka soka a wani waje kuma ba su da abin da za su ci abinci da shi. Wannan ya je ɗauki itace ɗaya kawo, wannan ya ɗauki ɗaya kawo, wannan ma ya ɗauki ɗaya kawo, har sai da suka tattara abin da za su yi itayen wuta da shi. Annabi ya ce idan ƙananan zunubai suka taru akan mutum, to sukan jefa shi cikin wuta ne. Me annabi ke nufi da wannan? Yau kana aikata laifi kaza, kana ganin ba komai ba ne, gobe ka aikata shi. Mutum ya zo na yau ya buɗe waya yana kallace kallace fima na batsa, yana tunanin ba wanda ya ganin sa. Wannan ƙananan zunubai ne wanda idan suka taru za su tunkuɗe mutum cikin wuta. Yanzu ku duba wannan kabarin, yanda ma'abociyanta ko kuma ma'abocinsa yake kuka, yake ihu. Inna hadhi tazkira, wannan tunatarwa ne. Faman sha'a zakara, duk wanda ya ga dama ya tunatar, ya gyara tsakanin shi da Ubangiji. In kuma ba ga dama, ka ci gaba da aikata abin da ke so. Kabarin da kowa sai ya shiga. Shi yasa wani ma nake cewa yabnu adam waladatka ummuka bakiyan mustasrikha wan nasu hawlaka yadhakuna surura, fa'mal li nafsika fi yawmi alladhi fa'mal li nafsika qabla an takun fi yawmi mautika dahikan masrura. Yake cewa ya kai dan adam, iyayenka sun haife ka kana kuka kana ihu, mutane kuma suna gefenka suna ta murna, suna ta jin daɗi. Yake cewa to ka yi aiki a rayuwanka, ka yi aiki a wannan duniyanka, saboda kasance ranar da mutane za su dinga kuka, kai kuma kana murna, kana jin daɗinka. Yanzu wannan ma'abuci wannan kabarin, waye san abin da ta aikata kuma ya aikata? Yau a kira sallah ba kai sallah kan lokaci ba, yau ka wulaƙanta iyayenka. Wani malami ke cewa annafsu tatmu ala dunya wa qad alimat anna salamatu fiha tarku ma fiha. Rai ta kai kwaɗayi a wannan duniyan, alhalin kuma ta san cewa kubutanta da kuma tsiranta wannan duniya shine ta bar abin da ke duniyan. La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha, mutum ba shi da wani gida bayan ya mutu wanda zai zo na cikin ta, illa allati kana qabla al-maut baniya, face wanda kafin ya mutu ya gina ta da kansa. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, idan ya gina wannan gidan da alheri, to madalla da mazauninsa. Wa in banaha bi sharrin, idan kuma gina ta da sharri, khaba baniha, to tir da mazauninsa. Yanzu kun ga wannan yanzu ta gina wannan gidan, to tir da irin wannan mazaunin. Allah kaɗai muke roƙo, Allah subhanahu wataala kada ya haɗa mu da azaban kabari. Allah subhanahu wataala faɗin mana cikin Alƙur'ani, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, kuma a gaban su akwai kwanciyan barzakhu har ranar tashin kiyama. Kowa sai wannan kwanciyan. Al'umma musulmi, mu gyara tsakaninmu da Ubangiji. Malamai da suke wa'azi da ake fitowa ana ta zagin su, ana ganin kamar abin da suke faɗi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. To kowa sai ya shiga kabarin nan, sai ya ja tarar da abin da aka faɗan mai, aka masa wa'azi aka yi wannan duniyan. Wallahi kowa sai ya tarar da shi. Annabi ya faɗi cewa dama al'umma ta akan jarrabe su a cikin kabarin su. To kuma kun ga misali, inna hadhi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila, inna hadhi tazkira faman sha'a zakara. Wannan tunatarwa ne, duk wanda ya ga dama ya tuna. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ce ba mu zama muna turo ayoyi ba face mu tsoratar da bayi, mu tsoratar da mutane game da wannan ayin, ko za su tsorata, za su ji tsoron Allah, su koma zuwa ga Allah. Amma a ce mutum a mai wa'azi ya ci gaba da bijirman Ubangiji, tsoka kamar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. To al'ummar musulmi, kowa ya gyara tsakanin shi da Ubangiji, kuma mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu tuba, Allah zai karɓi yafiyan mu. Allah subhanahu wataala muke roƙo kada ya azabtar da mu a cikin kabarin mu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya sa mu cika akan bin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, inna hadhi tadhkira faman sha'a zakara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.